Sarakuna suna da matsafa na musamman. Kai har mu ma a nan ƙasan, ba don karantarwa da ta yi yawa a yanzu ba, akwai sarakuna da suke da matsafansu kuma suna alfahari da wannan. Kuma har a yanzu akwai waɗanda suke zuwa wajen masu tsafi domin cimma wani burinsu na shugabanci. Wannan sarki yana da mai masa tsafi na musamman, ya halaka wanda yake so, ya haukata wanda yake so. To sai wannan bawan Allah sai ya tsufa, ko kuma in ce wannan matsafin sai ya tsufa. Sai aika wa sarkin ya ce, to ni kaga shekaru na sun ja, ka turo wani yaro in koya masa tsafi, ma'ana ko da bayan ya rasu yaron ya ci gaba da masa wannan aiki. Shikenan sai ya aika masa wani yaro, ya tura masa yaro yana koya masa yadda ake a yi tsafi. To amma a hanyarsa da yake tafiya wurin wannan matsafin, akwai wani malami mai ibada wanda shi kuma yana koyar da tauhidi. Shikenan sai ya ɗan ratse wata ran ya ji irin maganganunsa, sai maganganun suka burge shi. To duk kullum idan ya zo sai ya ratse wajen wannan malamin kafin ya je wajen wancan matsafi boka. Ana koya masa tauhidi, ana koya masa imani. To har ya zamana baya zuwa wajen wancan matsafin da wuri. Idan ya latti, matsafin sai ya buge shi, me yasa bai zo da wuri ba? Sai malamin ya ce masa, yanzu idan baka je da wuri ba, ka ce a gida ne aka tsare ka, aka sa ka wani aiki. Idan ka dawo gida baka zo da wuri ba saboda ka tsaya a nan, ka ce shi wannan mai tsafi shine bai sake ka da wuri ba. A nan malamai suka ce ƙarya aka yi, amma ƙarya ta halal, saboda a ceto imanin wannan yaro. Saboda haka idan ƙarya barna ce, amma shirka ta fi ta barna. Saboda haka a nan ya halatta ya yi ƙarya. Shi ne ya ci gaba da zuwa wajen wa'innan mutane guda biyu. Imani ya shige shi, shakka ya shige shi a lamarin wancan mai sihiri. Shi na wata yana tafiya kan hanya, sai ya samu wata dabba babba ta tsare hanya, ta hana mutane fita, ta hana mutane wucewa, kuma babu wani mutum da zai iya kashe wannan dabba. To a lokacin sai ya ce, yau zan gane lamarin wannan malamin shi ya fi soyuwa wajen Allah ta'ala ko kuma lamarin wannan mai tsafi. Sai ya ɗauki dutse sai ya ce, Allahumma in kana amrun rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba. Yace, ya Allah, idan al'amarin wannan malamin nan mai koyar da tauhidi da imani shi ya fi soyuwa a gare ka fiye da lamarin matsafin nan, Allah ka kashe wannan dabba. So da haka sai ya ɗauki dutsen sai ya wurgi dabba, kawai dabban sai ta faɗi ta mutu. Shi kenan mutane suka kama wucewa. Wannan wata karama ce ta bayyana masa saboda imani da ya yi. Shi kenan sai ya koma wajen malamin da yake koya masa tauhidi, sai ya ce masa, gashi gashi ga abin da ya faru. Sai malamin ya ce, to ai anta yawma afdalu minni, yau kafi ni ma, lamarinka har ya kai haka, har Ubangiji ta'ala yana karɓan addu'an ka take. Ya ce, to amma za a jarrabe ka, fa innaka satubtala fa in ubtilita fala tadulla alayya. Za a jarrabe ka, amma an jarrabe ka karka nuna ni, karka nuna. Me yasa za a jarrabe shi? Saboda imani da Allah ta'ala. Duk mutumin da ya imani da Ubangiji ta'ala, Allah ta'ala zai jarrabe shi. Sai dai ana jarraban ka ne gwargwadon imani ka, kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yubtala almar'u ala qadari dini. Ana jarraban mutum gwargwadon riko da addininsa. Idan kana riƙe da addinin ka gamgam, to zaka samu ƙalubale da yawa. In kuma sako-sako ka riƙe shi, to ƙalubalen zai zama ɗan kaɗan. Saboda haka Ubangiji ta'ala baya barin mutane haka kawai ba tare da jarrabawa ba, sai dai in ba riko da addini suke ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, a hasiban nasu an yaqulu.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Ubangiji ta ce mutane suna zaton za a ƙyale su ne su yi ce sun yi imani kuma Allah bai jarrabe su ba. An jarrabe waɗanda suke kafin mu, kai har manzo Allah sama an jarrabe shi. Kafurai sun zage shi, sun gaya masa maganganu. To yanzu zaka ga akwai waɗanda suke sawa ahli sunna laƙabi, munanan laƙuba, ba don kawai ba saboda sun ce ba za su bar aƙida ta gaskiya ba, aƙidan Alƙur'ani da sunna ba, ba za su shiga wata sabuwar aƙida wanda take bata ba ne. To irin wannan ya faru da maza su manzo Allah ya ce wa manzo Allah, Ubangiji ta Allah ya ce wa manzo Allah sallama kar ya daga hankalinsa. Yace wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Yace ma Ubangiji manzo Allah ya koma sallah, yayi ta yin sujjada, yana tasbihi, Allah zai cire masa wannan damuwa. To babu wanda zai riko da addini Allah bai jarrabe shi ba. Shikenan wannan bawan Allah, shi wannan yaron sai ya wayi gari yana iya warkar da makaho, makaho ma wanda aka haife shi da makanta, wanda babu wani likitan duniya da zai iya masa magani, shine al'akamahu. To shi yana iya bashi magani ya warke, yana iya ba kuturu magani ya warke. To shine kenan ana nan akwai wani wanda yake zaune a fadan wannan sarki, kamar a ce bafajin sarki, sai ji labarin cewa akwai wani yaro wanda yake ba da magani a warke. Sai ya ɗauko kyaututtuka masu yawa, sai ya zo wajen wannan yaro ɗin. Sai ce na ji labari kana warkar da makaho, kana warkar da abin nan kuturu, kana ba da magunguna. Wannan duk abin da na zo da shi na kyauta, in ka warkar da ni naka ne zan baka. Wannan yaron imani ya shige shi, sai ce masa ba ni ne nake warkarwa ba, ni ba na warkar da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai warkarwa. Idan ka yarda ka yi imani da Allah, zan roƙi Allah ta'ala ya warkar da kai. To nan ma akwai tauhidi. Babu mai warkarwa sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hana sai Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ba mu kissan Annabi Ibrahim a cike ce wa idza maribtu fa huwa yashfi. Idan har na yi rashin lafiya, Allah ta'ala shi ne mai warkar da ni. So da haka ya ce Ubangiji ta'ala shi ne mai warkarwa ba ni ba. Yau inda a ce wani ɗan bidi'a ne wanda yake ci da addini ya samu wani laƙani wanda yake ba da magani a dinga warkewa, in an ce in ka warkar da ni kaza, zai yadda cewa shi ne mai warkarwa. Ba zai ce masa Allah shi yake warkarwa. Sai ya ce ni ba na iya warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Shikenan sai ya imani. Da ya imani sai masa addu'a sai ya warke, sai ya zama idonsa ya dawo yana gani. Shikenan ya koma wajen sarki, ya zo ya zauna, sarki sai ya gan shi idonsa biyu, sai ya ga cewa yana kallo, sai ce a ya aka yi naga idonka ya budu, wa ya warkar maka da idonka? Sai ce Allah ne ya warkar min da idona. Sai ce masa alaka rabbun ghairi, kana da wani abun bautan ba ni ba? Sai ce masa eh, rabbi wa rabbuka Allah, mahalicci na abun bauta na da naka shine Allah. Saboda haka shi ma yanzu tauhidi ya shige shi, baya tsoron gaya wa sarki shi ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi wannan sarki yana kira ne a zo a bauta masa, kamar yadda Fir'auna yake cewa ma alimtu lakum min ilahin.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Fir'auna yana cewa mutanensa ai shi bai san suna da wani Allah ba in ba shi ba. To haka shi ma wannan sarkin ya ce. Shikenan sai ya ce, sai ya nuna aka riƙe wannan bafaje ana azabtar da shi, sai da ya nuna wanda ya bashi magani ya warke.
Shikenan sai aka kira wannan yaro. Shi a yadda sarki ya sani yana tura shi koyon tsafi ne, a sai bai san yana zuwa ya koyi imani a wannan hanyar ba. Da ya kira yaron sai ya ce masa, yanzu tsafin naka har ya kai da kana warkar da makaho? Sai ce, a'a, ba ni na warkar da shi ba, Allah ne warkar da shi. Allah subhanahu wataala shine mai warkarwa. Shikenan sai ya kama shi ya dinga azabtar da shi, ya ce sai ya nuna masa waye ya koya masa wannan abu. Shikenan har ya je nuna masa wajen wannan malami da ya koya masa tauhidi. Kar mu manta dama ya ce za a jarrabe shi, an jarrabe shi kar ya nuna shi. To babu yadda ya iya, dole ya nuna shi. Shikenan sai aka ɗauko wannan malami, aka ce masa ya yi ridda ya bar tauhidi, ya bar addininsa, idan ba haka ba kuma za a halaka shi. Ya ce shi ba zai bar addininsa ba, saboda haka yana nan da imaninsa da Allah subhanahu wataala. Sarki ya sa aka ɗauko zarto aka ɗora a saman kansa, a tsakiyan kansa, ana gogawa ya yi ridda, ya yadda sarkin nan Allah ne, abun bauta ne. Sarkin nan ya yadda sarkin nan ubangijinsa ne ya ƙi, ana gogawa sanda aka riba shi biyu. Wannan shine halin duk wanda ya imani da Allah subhanahu wataala, to abun da zai ji ko da zai mutu ba zai rabu da imaninsa ba. Babu wata wahala da za ta sa ka rabu da imaninka. Khabbab bin Arrat ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi, ya Rasulullah, ala tastansir lana, ka nema mana taimako ga halin da muke ciki. Kafirai na wahalar da su, da shi da su Suhaib da su Ammar da su Bilal. Manzo sama ya ce kuna gaggawa. Ya ce waɗanda suke kafin ku za a ɗauko mutum a sa zarto a kansa ana gogawa, ana yanka shi, in yayi ridda za a daina, amma ba zai daina, ba zai daina, ba zai yi ridda ba har a riba shi guda biyu domin ya mutu da imaninsa. Sannan akan ɗauko masilla na ƙarfe a dinga tsefe tsakanin naman mutum da ƙashinsa akan yayi ridda, amma ba zai yi ridda ba har a kashe shi aka yi shahada. Yace walakin nakum tastajilun, ya ce kuna gaggawa, amma Allah zai cika wannan al'amarin hatta sirar rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhiba ala ghanami. Allah zai bayyanar da musulunci ta yadda mutum zai tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut ba zai ji tsoron kafiri ba. Saboda haka aka tsaga shi biyu domin ya tsira da me? Ya tsira da imaninsa. Saboda haka kada wani abu na wahala ya zo ya sa ka cewa wai za ka yi raunin imani saboda wani abu na wahala na duniya. Amma yanzu mutanenmu akan abun duniya mutum yana iya rabuwa da addininsa kan abun duniya. Sai mutum ya zo ya ce wai ya shiga hali na talauci, don Allah yana neman taimako, amma akwai wani Kirista ya ce masa in dai zai shiga Kiristanci zai bar musulunci, ko miliyan 10 ne zai bashi. Sai mutum zai na faɗa, kwanan nan wani zai same ni, ko ya shiga wani damuwa, don Allah a taimaka masa, amma fa akwai wani abokinsa shi Kirista ne, ya ce ko miliyan 10 ne zai bashi ya yadda ya shiga Kiristanci. Wai da haka ne zan taimaka masa. Sai na ce masa, to ai wannan abu ne mai sauƙi, don Allah ka nuna min shi, zan kawo masa kwastomomi 100 ya ba su miliyan 10 10. A ina yake? Muka bincike, wallahi na ɗauke shi a mota na yadda muka je har wata anguwa, har gidan wannan mutumin je in gan shi mai ba da miliyan 10 idan an bar musulunci. Muka je ba mu same shi ba, ko ƙarya yake ko bai ne, na rubu da shi a wajen. Ina son yin kure ƙaryansa. Wannan shine Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake cewa wani ya zo wurinsa ya ce wallahi fili na ne ina son dan siyar, amma kiri abin nan ana son da a siya za a yi coci, shine na zo ainihin ka siya, saboda in baka siya ba za a yi coci, za a abin nan kiristoci za su siya, za su yi coci da shi. Me ya ce masa? Ya ce shege, baran siya ba don ubanka. Ya ce ka je ka siyar, ni kaɗai ne Allah ya ɗora wa kishin addini. So in ka ji mutum yana haka, dama akwai raunin imani. Yaushe za ka zo kana tunanin ma wai a'a wai za ka iya barin musulunci saboda ka shiga wata matsala ko za a taimake ka? Kaga baka ma imani ne ma bai gama shigan ka ba. So duk wanda yake da irin wannan dole ya baka haushi. Ko ɗaure ka aka yi ana dukan ka, Bilal ba a ɗaure shi ana dukansa yana Allah Allah ba, har sai da wannan ya zo ya sayi shi ya yanta shi sai na Abubakar. To haka manzo sama ya ba su labari. Wannan bawan Allah ya yi shahada, shi malami ai ya ci riba. Sannan aka ɗauko shi wanda yake zama tare da sarkin, wanda shi ma ya yi imani, aka ce ko ya yi ridda ko a yanka shi, shi ne da aka yanka wannan a gabansa.
Ya ce ba zai bar imaninsa ba. Shi ma aka ɗauko zarto daga tsakiyan kansa ana gogawa, ana gogawa akan ya yi ridda, ya ƙi ridda, sanda aka riba shi biyu. Shi ma aka riba shi biyu kawai, amma bai sa ya bar imaninsa ba. To kai, wani talauci ne, wani matsala ne, wani rashin lafiya ne, wani ibtila'i ko jarrabawa da zai sa ka bar addininka? A yanzu wa yake hana mu yin addini? Babu wanda yake hana mu. To wayannan, wannan a haka suka riƙe addini nan har suka mutu. Aka je aka ɗauko, aka kirawo shi wannan yaron, wannan matashi wanda ya koyi tauhidi a wajen wancan wanda aka kashe. Aka ce ko dai ya yi ridda ko a halaka shi. Ya ce ba zai yi ridda ba. Sarki ya ɗebi wasu daga cikin fadawansa, ya ce ku ɗauke shi ku kai shi saman wani dogon dutse, tsololuwan dutse. Idan kun je ku ce masa ya yi ridda, in bai ridda ba ku rikito shi daga saman dutsen ya mutu. Inda aka je saman dutsen suka ce ya yi ridda, ya ce ba zai yi ba. Shikenan za su rikito da shi, ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka min maganin su da abin da ka ga dama. Sai dutse ya raurawa, gaba ɗayansu suka faɗo, shi bai faɗi ba. Shikenan sun halaka. Sai da wajen sarki, sai sarki ya ce masa ma fa'ala ashabuka, ina labarin mutanenka? Ya ce kafanihimullah, Allah ya mini maganin su. Tawakkali ga Allah. Shi ne ya sake ɗaukan wasu mutane, ya ce a ɗauke shi a je a kai shi cikin kogi, a sa shi a jirgin ruwa, a je tsakiyan kogi, a ce ya yi ridda, in bai ridda ba a tura shi a cikin ruwan ya halaka a cikin ruwan. Sanda aka je tsakiyar jirgi, ya ce bai zai yi ridda ba, ya sake wannan addu'an Allahumma kfinihi bima shita, Allah ka min maganin su da abin da kaga dama. Jirgin ruwa yayi raurawa, yayi rawa, yayi tangaɗe, ya jefar da sauran, shi kuma ya dawo. Aka tambaye shi ya mutanen ka, ya ce Allah ya mini maganin su. To ƙarfin tawakkali ga Allah subhanahu wataala zai maka maganin komai. Ubangiji ta ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Akan imaninka da Allah ta'ala, in ka mutu ma shahada kai. So da haka sai wannan bawan Allah sai ya ce masa ba za ka iya kashe ni ba har sai ka yi abin da zan gaya maka. Ya ce menene? Ya ce ka tara mutane. Idan ka tara mutane a wuri guda, sai ka ɗauki kibiya daga kubena, sai ka sa akan kifiyanka, akan abun nan, akan bakanka. Shikenan sai ka seta, amma kafin ka harba ka ce bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah ubangijin yaro, abin bautan yaro. Yace in ka yaka zaka iya kashe ni. Shikenan sai tara jama'a. Da ya tara jama'a ko ina, shikenan sai fito da wannan kibiya daga kube shi wannan mutum, daga abin nan ba kube ba, daga korin wannan mutum. Da ya fitar da kibiyan ya naɗa yayin da yaro ya ce masa, jama'a na gani, ya ce bismillahi rabbil gulam. Shikenan sai ya ja kibiya sai ya harbe shi, sai ya same shi a kayakayensa, wato tsakanin sajensa da kunnensa. Shikenan sai ya harbe shi aure. Yaron ya ɗora hannunsa a wannan wajen sai ya faɗi, shikenan ya rasu, ya yi shahada. Amma duk waɗanda suke wurin gaba ɗaya suka ce amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro. Suka yi imani gaba ɗaya. A sai ya tara jama'a ne su yi imani. Shi wannan bawan Allah matashi ya ba da rayuwansa shi ya mutu domin musulunci ya ɗaukaka. To kai me ka bayar naka don musulunci ya ɗaukaka? Me kake yi? Kai ba rayuwarka aka nema ba ma, lokacinka ne aka nema, da ƙarfinka da iliminka, amma ba ka iya bayarwa. In ka ga wahala ka ɗan gudu kake yi. Saboda haka ita aka tara jama'a suka yi imani. Wannan ya yi daidai da kissan Fir'auna da Annabi Musa. Annabi Musa ya zo da sanda, Fir'auna ya ce tsafi ne, kuma alhalin mu'jiza ne, ya ce a je a tara mutane, a je a taro matsafa a yi maganinsa. Aka taro su daga garuruwa daban-daban, suka zo suka jefa sanda. Da suka jefa sandunansu da igiyoyinsu suka zama macizai. Shi kuma wannan Annabi Musa ya jefa sandansa ta haɗiye. Da ta haɗiye me ya faru? Sai suka yi imani. Fawaqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Sai gaskiya ta tabbata, ƙarya ta ƙare.
Saboda haka dukkan waɗanda suke wurin, wa'annan masu tsafin da kansu suka yi sujjada, suka ce mun yi imani da Ubangijin talikai, Ubangijin Annabi Musa da Harun. To haka nan duk inda ƙarya da gaskiya ta yi karo, to gaskiyan ita take nasara, sai dai in masu riko da gaskiyan ba su riƙe ta da kyau ba. Ubangiji ta ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil fa yadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Muna jefa ƙarya akan gaskiya ne, gaskiyan ta je ta kurmushe ta, sai ka ga barna ta kauce. Muna jefa gaskiya akan barna, ita gaskiyan ta kurmushe barnan, a nemi barnan a rasa ta, sai dai idan masu riƙe da gaskiyan ba su tsaya ba. Saboda haka wa'annan suka yi imani. Da suka yi imani, sai aka zo aka gaya wa sarki, aka ce masa, to ai abin da kake gudun ya faru, mutane sun yi imani, mutane sun yi imani. Ce sun yi imani, sun yi imani. Shikenan sai yasa aka zo aka dinga tona rami gololo, aka zo aka sa wuta a ciki, aka ce duk wanda suka yi imani nan ko su yi ridda, ko a tura su cikin wutan, ko su je su shiga da kafafuwansu. Haka nan kuma ya faru, suka dinga zuwa suna shiga. Akan ka bar imanin ka gara ka shiga cikin wannan wutan. Sai wannan ya zo sai ya fada, wannan ya zo ya fada, wannan ya zo ya fada. Da Allah, ko ramin ruwa ba a tona maka aka ce ka shiga ba, amma da gangan kana barin imaninka. Wata mata ta zo za ta shiga, da ta zo tana tare da jinjirinta yaro, ba tana jin kanta ba ne, tana tausayin yaronta ne, har za ta fada sai ta ɗan tsaya. Yaro jinjiri ya yi magana, ya ce isbir ya umma fa innaki alal haqq, ki haƙuri ya mahaifiyata, kina kan gaskiya, ki fada kawai. Shikenan sai fada, ta fada tare da yaro. So da haka suka tsira da imaninsu. Wannan shine abun da ya faru da su. Ubangiji ta ba da kissan a Suratul Buruj, yace qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Saboda haka wannan abu ya faru da su ne saboda me? Saboda sun yi imani da Allah. To yanzu kana tamanin za ka yi imani da Allah, ka riƙe sunnar manzon Allah sai sama, baka samu masu adawa da kai ba? Ba taɓa yin wannan ba. Saboda haka manzon sama har ya bar duniya akwai masu adawa da shi. Duk magabata da suka riƙe addini sau da kafa yanda Allah ya zo da shi, Qur'ani da sunna, suna samun masu adawa. Saboda haka dole ne ka yi haƙuri, ka yi riƙo da addinin ka, kar ka yadda wani abu ya ɗauke ka, kuma ka tsaya ka fahimci addinin ka, shine babban al'amari. Babu abun da yake fahimtar addini. Wannan Khubayb, lokacin da aka kama shi, kafirai suka kama shi da su kashe shi saboda imaninsa, yace ku bar ni ne nafila raka'a biyu. Aka ƙyale shi nafila raka'a biyu. Yana yin nafila raka'a biyu, yace musu wallahi ba don kar ku ce na yi raki ina tsoron mutuwa ba, wallahi da sai na ƙara sallah. Yanzu idan ana son za a kashe ka, ba za ka iya yin sallah a nitse ba kai, sai dai kana da imani. Amma a cikin nutsuwa ya sallah, ya ji daɗin sallah, ya ce ba don tsoron kar su ce ya ji tsoro ba, da zai ƙara wata nafila. Amma sai ya ce bismillah, ya ce Allahumma ahsihim adada wa qulhum badada wa la tubqi minhum ahada. Ya Allah, ka kiyaye abin nan, ka ƙirga duk waɗanda suke son su kashe ni nan a yanzu. Allah, ka ƙirga su, ka kashe su daban-daban, kar ka bar ko da mutum ɗaya. Sannan ya ce walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwi mumazzai. Yace wallahi in dai zan mutu musulmi, wallahi ba abin da ya dame ni. Allah ta'ala na yi wa jiki wanda aka masa kaca-kaca, aka yi kaca-kaca da gabansa, Allah yana masa albarka. So da haka ka mutu da imani kawai shine, duniya ba wurin zama bane. Duk abin da ya faru da kai na bala'i da ibtila'i, in dai bai taba imanin ka ba, to ka gode wa Allah subhanahu wataala. Amma in ya taba imanin ka, wannan shine babban masifa, shine babban bala'i. Ubangiji ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Allah ya albarkaci wannan taro, Allah ya albarkaci wannan aure. Ubangiji ta'ala ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Dama na ce kar a tsaye da ni, sai na tsaya. In na gama zan tsaya da kaina. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abubakar Muktar, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Akwai manya-manyan baƙi da suke zaune a wannan guri, kowa da matsayinsa da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Gombe, ciyaman na ALGON na wannan jiha mai albarka, lauya.